'Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna a kan 'yan mata mutum 370 waɗanda 'yan ta'adda suka sace a jihar Zamfara. Rahotanni sun tabbatar da satar 'yan matan a makarantar kwana ta 'yan mata, kamar yadda BBC ta tattauna da wani wanda shi ganau ne. Bari mu saurari bayanansa, sannan ta'aliƙinmu yana gaba.
Ina garin Jangebe kuma a cikin makarantar. Don ni shaida ne kuma in ce ko zahiri ne na lalle tabbas ƙarfe 1:40 na dare yau barayi sun shigo a makarantar 'yan mata ta kwana ta garin Jangebe a ƙaramar hukumar Talatan Mafara. Sun kwashi 'yan mata sama ga 374, sun kwashe su sun tafi da suwa. 'Yan matan kuma na jihohi ne daban-daban, akwai 'yan Kaduna, akwai 'yan Sokoto, akwai 'yan Kano, akwai 'yan Katsina da Jigawa da Kebbi, duk kusan dai 'yan nan arewa da wuya a rasa 'yan matan da babu na wasu jiha daga ciki.
A wanne hali suka shigo, yaya maharan suke?
Wallahi sun shigo sama ga 100 sun ka shigo, da suka shigo sai suka kewaye makaranta, suka kewaye duk inda suka tunanin jami'an tsaro za su zo. Da suka kewaye sannan suka bi balle gate ɗin makaranta su shiga. To akwai mai gadi, suna shiga mai gadi ya taso suka fara halin shi. Da yadda sun yi ƙarfin sai ya tsere. To yana tserewa kawai sai suka fara shiga hostel hostel na 'yan mata. Suna shiga sai sun ka ce ma 'yan matan, "Ku tashi, ku tashi, sallah za a yi." 'Yan matan na tashi kawai sai suka gansu da bindigogi, sun ka ce sai suka rufe hostel hostel na matan. Suna tara suna hirkewa, suna tara suna hirkewa. 'Yan matan na kuka suka ce, "Mun kama ku," kuma gani suna ta dai haɗin sun kama su ganima ce kawai, suna kabbara suna cewa sun kama su. Kawai sai suka tattara su suka yi da su suka yi daji da su. Sai suka buɗe wuta gaba ɗaya suna tsaya da 'yan matan, sai suka kama buɗe wuta. Ana iya awa minti 20 ana buɗe wuta da bindiga AC, sannan sai a tsaya. Sai a koma a buɗe wuta sai a tsaya. Haka dai suka kusan awa 1.5 suna wannan tsaron wuta. Sannan sai sun ka tafi da su daji.
Kamar lokacin da suka zo, babu jami'an tsaro ne a makarantar?
Eh, a masu gadi babu jami'an tsaro gaskiya, masu gadi ɗaya ne annan waɗanda aka ɗauka. Babu jami'an tsaro masu
To, ka ce sun kwashe sa'o'i suna harbe-harbe har suka kwashe waɗannan 'yan mata, ba wani ɗauki da aka kawo haka misali?
Wallahi ba wani ɗauki, saboda ga da suke da yawa, ko jami'an tsaro dai sun yi ƙoƙari iya ƙoƙarin su, amma ba abin da suka yi da saboda sun zo ne da shirin na ko su tafi da yaran nan ko kuma duk abin da ya faruwa ga Jangebe da gaba ɗaya da ƙauyukan ta ya faru. Inda dama mun ci ciwon ga istilahi kuma muna kira cewa a kama mu ɗauki yankin da a kama na ɗauki yankin da sai a yi ta abubuwa, amma sai ka ji kamar dai ba a san da mu ba, in ji gwamnatin tarayya.
Wani hali ake ciki yanzu a nan garin Jangebe?
Da ake ciki yanzu, Jangebe ta tsumauce, kuka kawai aka yi, uwaye maza da uwaye mata kowa kuka yake, sun je da sun je sun duba ba su ga ɗayansu ba. Kuka kawai aka yi cikin makaranta.
Me hukumomi suke cewa misali a nan hukumomin jiha ko na karamar hukuma da sauransu ko jami'an tsaro?
Sun jami'an tsaro DPO na Jangebe da uwa uban ƙasa sun zo suna ba iyaye haƙuri da cewa su yi haƙuri, insha Allah za a dawo masa biyan, suna da bai da haƙuri, amma yana to yaran dai da an rage na su 54 ne an tara su wuri guda, amma su kuma sauran uwaye na nan, wata ta faɗi tana kuka, wasu ma har sun tafi mai uwayensu mata.
Kamar za ka iya gaya mana makarantar Jangebe waccan wannan makaranta, kamar ɗalibai nawa ne a galibi suke kwana a makarantar ko suke makarantar?
Ya yi ɗalibi sama ga 700 da wani abu mata akwai. To har zuwa yanzu dai ba a tantance ko nawa aka ɗauka ba, amma dai waɗanda na rage yanzu su ɗaya aka tara, amma saura duk sun tafi da su. Yanzu ne ma aka analysis na gano shi nawa an ka da su, har yanzu ba a gano, amma dai sama ga 370 su an ka tabbatar, waɗanda har yanzu ba a gano tabbatarwa ba.
Ka ce an tabbatar da sama da 300, ya aka tabbatar haka misali?
Nan an yi umarni ne da rijista ta malamai da su kiran suna, su ne an ka fara ɗaukowa, da an kira waɗanda an nan sai a ce ina wancan, zaran ba a ganta ba sai a rubuta sunan ta cikin waɗanda an tayar ita, wadda kuma an nan sai a ce ta dawo gefe. To bisa ga haka ne sai a kira yarinya 30 ko guda babu, sai yan ɗan uwansu mata sai su ce an tayar da ita.
Kamar iyaye wanne hali suke ciki misali?
Kai, iyaye suna cikin halin tashi hankali da mota don suna kuka, kusan mace mata wasu ma faɗuwa suka suna so ne.
To baya ga haka, ɗaliban mutanen gari, kamar yadda rahotanni suka tabbatar, mutanen gari sun yi ƙoƙarin su bi sawun waɗannan ɓarayi domin su karɓi waɗannan 'yan mata, sai dai abin ya fi ƙarfinsu. Kamar yadda BBC ta saki bidiyon yadda al'amarin ya wakana.
Da ƙauyen Gwaram, ƙarƙashin Maru Local Government. To kuma mun bi, gashi nan ma mun dawo zaman da aka yi, an ce Allah tsaye da mangaye ta kai ta kilomita 3. Yara ga sunan abu zabban tausayi, suna kuka suna kiran 'yan uwansu, suna kuka suna kiran 'yan uwansu.
To bayan hakan ta kasance, mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi magana a kai. To amma kafin mu saurari jawabinsa da maganarsa da abin da ya faɗi, ya kamata mu lura da abubuwa guda uku. Abu na farko, yawaituwar satar ɗalibai da sunan garkuwa a Najeriya. Tun daga lokacin da aka yi wa'ancan na Chibok, case ɗinsu ya wuce, an jima ba a sake ba sai akan waɗannan na Kankara. Tun daga kan ɗaliban Kankara abin ya ƙara muni sosai da sosai, saboda su ɗin suwaye suka saci ɗaliban Chibok, suwaye waɗanda suka saci ɗaliban Kankara, da bambanci. Ɓarayin 'yan matan Chibok ɓarayi ne da suke jingina kansu da addini, sun ɗauke su da sunan cewa ganima ce suka ɗiba. Sannan an samu wani lokaci mai tsayi ba a biya musu buƙatarsu ba. Da ƙarshe aka samu maslaha suka sako 'yan matan. To amma waɗannan ɓarayin waɗanda suka yi wannan ta'addancin wasu ɓarayi ne da suke yi da sunan neman kuɗi da sunan business. Akwai bambanci tsakanin waɗannan da waɗancan sosai da sosai. A duk lokacin da mutum ya fito ya ɗauki wani mutum a matsayin kadara yana so a bashi kuɗi ya saka, to babu shakka wajibi ne a ɗauki matakin da za a daƙile matsalar wannan mutum ba tare da an biya masa buƙatarsa ba. In kuwa har buƙatarsa za ta biya, to ya dinga yi kenan. Asali abin da ya sa kidnapping ya samu gindin zama kenan a ƙasar mu, suna samun biyan buƙata. Saboda haka wajibi ne gwamnati ta san hanyar da za ta riƙa warware irin wannan matsalar wacce ba biya musu buƙata ba ne ba. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi shine, ta ya aka yi 'yan ta'adda suka shigo gari, suka je makaranta wacce take ɗauke da ɗalibai mata ba maza ba? Kowa dai ya riga ya san yadda mata suke da ihu da kwarmato in abu ya same su. Shin wannan makarantar a bayan gari take, babu wasu gidaje da ke maƙwabtaka da su? A cikin jeji take? Sannan tsakanin makarantar da abin ya faru zuwa inda ofishin 'yan sanda yake tazara ce mai nisa? Sannan jiragen yaƙi da muke da su a Najeriya suna ina? Mu zama masu hankali, mu zama masu fikira. Ba mutum 370 ba, ko da mutum 100 ne a zo ma da mota a ce ka shiga mota ka kintsa su. Kai ko da a ce motar nan za su, misali a ce wata katuwar tirela ce za su shiga, kafin a ce kuma kowannensu da kansa zai je kama ya hau, to kafin su gama hawa, in har za a ɗauki mataki ana iya ɗauka. Domin aƙalla dai ba zai yiwu a ce mutum 100 sun hau mota a cikin minti 5 ba, ba zai yiwu ba. Su hau kan tirela misali a cikin minti 5 ba zai yiwu ba. Domin magana ce ta wasu za su lulluɓe ko ina, sai wasu sun jira sun gama hawa sannan wasu su hau. To balle a ce 'yan mata ba wai maza ba, su ma ɗin mutum 300 har da 70 a zo da mota a riƙa shirya su. Duk da ihu da kwarmatan 'yan mata ba a samu wani ya ji su ba, ba a samu, gaskiya akwai alamar tambaya a ciki. Wajibi ne daga lokacin da aka ce an zo an fara, wasu suka fara ihu misali ko suka ji harbin bindiga, suka irin wannan tsawar, wani zai ji daga gefe an san ba lafiya, dole za a buga wa jami'an tsaro. Kai in akwai ofishin 'yan sanda ma a kusa da makarantar za su jiyo harbin in harbi suka yi. In kuma ba su yi harbi ba, iya mutanen unguwa da suka yanzu kamar bidiyon da muka nuna muku ga mutane nan sun bi su, ina jami'an tsaro suke? Kaga duka akwai alamar tambaya akan irin waɗannan abubuwan a Najeriya. Sai muga cewa akwai sakacin gwamnati, akwai rashin kulawarta, in ma ba a tuhumi wasu daga cikin hukumomin da sa hannunsu a cikin abin ba. Abu na uku da ya kamata mu lura da shi shine, me yasa irin wannan take faruwa a arewa banda kudu? Mas'alar mulkin mallaka ta sake dawowa da wani sabon salo. Ana mulkanmu da wasu mutane waɗanda suke baƙaƙen fata ne irinmu, suna magana da yare irin namu, da su aka zo ake amfani ake mana mulkin mallaka a yanzu. Yanda ka gani duk abin da ka sani a lokacin slave trade, cinikin bayi, haka dai shine abin da ya dawo yanzu. An mayar da mu bayi, a kashe na kashewa, a kama na kamawa, a ɗaure, a siyar da na siyarwa. Saboda haka mu abin da za mu iya cewa kusan ba mu da wata gwamnati, yaudarar mu kawai ake, mayaudariyar gwamnati ce. In har gwamnati tsayayya ce mai kishin al'ummar ta ce ake irin waɗannan abubuwan, wallahi ta san hanyar da za ta bi, ko an so ko an ƙi sai an yi maganin wannan matsalar. Wani abin kunya ne ya wuce wannan?
To, gwamnan jihar Zamfara ya yi bayani game da wannan, duk da ya bayyana cewa ana nan da jiragen yaƙi ana bincike. To, Allah ya sa yanda ya faɗa ɗin a ci nasara. Mu ma kullum abin da muke fata kenan. Bari mu saurari bayanin gwamnan jihar Zamfara.
Your Excellency, yanzu adadin ɗalibai nawa aka sace?
To, har yanzu babu takamaiman lissafi waɗanda an ka sace. A makarantar duka ɗalibai 500 ne, amma waɗanda na dawo hutu su 317. Daga cikinsu da abun ya faru, uwayen yara sun zo an fasa makarantar, kowa ya ɗauki yaron shi waɗanda na akwai. Amma duk da haka dai sai da jami'an makarantar suka ƙidanya mutum 66, kamar yadda su jami'an makarantar ni kira su suka yi mani bayani. Saboda haka babu takamaimai, amma yanzu nasa da 'yan sanda da sojoji a ƙara daddagewa a tabbatar yawan ɗaliban da a cikin daji, kuma ana ci ana wannan binciken.
Me za ka ce ma iyayen yara?
Abin da zan ce masu shine mu ƙara haƙuri, domin wannan rashi ba nasu ɗaya ba ne. Ni na hi su damuwa, domin za ka ga ƙarshen ta mutum yaro guda a gare ni ko duk nawa ne san, domin ni Allah ya azama hakkin su, kuma ni Allah zai tambaya gobe lahira halin da yaran nan suke ciki ko halin da suka shiga. Saboda haka na hi su shiga damuwar wannan al'amari. Tun abin da ya faru jiya, wallahi na kasa bacci. Tun ƙarfe 1 nake kai da kawowa ga harkar jami'an tsaro muka tura su, har da Inspector General 'yan sanda ya turo yanzu haka jirage guda biyu suna nan a ƙasa suna kuma aiki a kai. Saboda haka abu ne wanda na hi kowa damuwa. Don haka ba magana ba ce ta ko ganin laifin wani ko zagi, duk bai yi. Saboda idan mun koma ma Allah muka yadda Allah shi zai mana mafita, to zai mana mafita. Amma zagi ko sharri ko wani abu ba shi zai sa wa'annan yara su fito ba. Don haka mu yi haƙuri, abu ne wanda Allah ya kawo. Allah na kawo ma ɗan adam jarabawa ta kowace hanya. Saboda haka wannan mu ɗauki Allah ya kawo mana ita, kuma Allah zai mana sauƙi idan mun koma gare shi, idan mun ɗauki shi zai iya mana mafita ba wani ba. Don haka addu'a ita ce mafita gare mu da mu da uwayen yaran har lokacin da Allah ya dawo da su. Kuma ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara cewa ina nan, babu batun hutu gare ni ko bacci. Zan tabbatar da in Allah da duk wata hanya da muka sani za a bi ta domin tabbatar da yaran nan sun dawo sun haɗu da iyayensu ba tare da sun jikkita ba ko sun samu rauni. Don haka ina kira ga uwaye, don Allah a yi haƙuri, kuma mu mai da abun ga Allah, kuma mu yi imani da Allah zai mana mafita idan mun tsarkake zuciyarmu akan wannan, domin zagi ba yayi ko ganin laifi ko abun da bai dace ba.
Menene makoma sauran makarantun kwanan jihar Zamfara?
E to, ganin abun da ke faruwa, dole nasa an rufe duka makarantun ne na jihar Zamfara saboda waɗannan matsalolin. Kuma alhamdulillahi, shugaban ƙasa shi kanshi ya kirawo ni kuma ya yi man jajen wannan abun, sannan kuma ya ba ni shawarwari, kuma ina godiya gare shi. Sannan kuma za a ƙara ɗaukan matakai na sauran makarantun ne insha Allah.
To, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen wannan matsala, ya ba kuma jami'an tsaro nasara akan dukkan wasu 'yan ta'adda. Amma babu shakka abin ya munana. Abu ne mai ciwo ƙwarai da gaske a ce ƙasa irin Najeriya, arewacin Najeriya kuma kaɗai irin wannan take faruwa. A ce za a zo a ɗebi ɗalibai sama da mutum 300. Ai ba ƙaramin abin takaici ba ne. Sannan abin ma tambayar, babban abin tambaya a nan shine, lokacin da waccan matsala ta Kankara ta faru, wane mataki gwamnati ta ɗauka akan makarantu don gudun faruwar irin hakan ta sake kasancewa? Wane mataki gwamnati ta ɗauka? Shin an bi makarantun sakandare na samari da 'yan mata, an zuba sojoji da makamai, an sanya tsaro? Me yasa makarantun ba a sanya musu kowace irin na'ura mai kai sako zuwa ofishin 'yan sanda ba, ta yadda wani abu yana shigowa bako na'urar za ta yi alerting ɗinsu? Me yasa ba a yi wannan ba? Ba mu da kimiyyar da za mu yi wannan, ko babu kuɗin da za a siyo irin waɗannan na'urori? Don haka in a baya ba a yi ba, muna ba da shawara ga gwamnati, wajibi ne a samu irin waɗannan CCTV kyamara wacce take da alaƙa, take da join da dukkan wata makaranta da ofishin 'yan sanda, ta yadda dukkan wanda zai je wani abu, kafin ma ya gama yi ana kallon sa, in dai da gaske ake yi. In ko ba da gaske ake ba, shikenan, muna roƙon Allah ya kawo mana canji, ya waɗanda suke zaluntar mu Allah ya saka mana. Allah ya kawo mana shugabannin da zuwa suka su ceci rayuwar ba zuwa suka su halakar da mu ba. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.